Watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam daga Makka zuwa gan Madina 1444, wanda daidai da 2 ga watan 4 miladiya 2023. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma da muke a cikin Suratul Baqara a aya ta 44, in Allah ta'ala yake cewa wasta'inu bis sabr was sala wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in.
45.
45 ko? Wanda yake ajiya mun yi bayanin wannan lafazi wasta'inu, muke ta'arifin me ake kira da ani al-isti'ana a cikin lugar Larabci da kuma ani shari'a. Sannan muka yi bayanin cewa isti'ana ɗin nan ta kasu kashi ɗaiɗai har zuwa kashi biyar. To kashi na biyar ɗin muka ce ita ce wadda Allah ta'ala ya kirayi Banu Isra'ila su yi amfani da ita wajen bautar Allah. Shi ne muke maganin cewa al-isti'anatu bil amali wal ahwali al mahbuba ila Allah, neman taimako da ayyuka da halaye abin so a wajen Allah don cimma abin da Allah yake so. Da muke bayanin wannan a karatunmu da ya gabata, muka ainihin tattauna shi, a sannan kuma muka yi bayani akan wasta'inu bis sabri, as-sabr din muka yi bayanin shi a cikin logar Larabci, muka ce huwa habsun nafsi anil jar'i wal lisani anit tashakki wal jawarih alladam al hududi wa shaqqi siyab. Shine tsan ranka daga barin raki, harshenka daga barin kai kukan Allah, gabanka daga barin animarun kuncinka ko kuma yaga tufafinka. Wannan shine a cikin logar Larabci. A shari'a ma muka yi ta'arifin shi, muka yi bayanin abin da ya kunsa, sannan muka yi bayanin hikima da ya sanya Allah ta'ala ya nemi Banu Isra'ila akan su yi haƙuri game da yi wa Allah ɗa'a da siffa gamamma, shine imani da manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam, gaskanta littafin da ya zo da shi, bin shi, don wannan abin zai ainihin kore musu abin da suka rasa na mukaminsu da darajarsu da kuma kuɗin da suke samu a wajen mabiyarsu. Musamman sai muke bayanin cewa wannan asabaru ɗinnan da ake magana, muka ce lafazin wanda ke am ya haɗa yi haƙuri akan yi wa Allah ɗa'a, yin haƙuri akan guje saɓon Allah, yin haƙuri akan abin da Allah ta'ala ya ƙaddara musu. Shine as-sabru ala ta'a, as-sabru ala al-ma'siya ko an ma'siya, barin saɓon Allah, sannan as-sabru ala al-maqdur. Har muka bayanin cewa magana ta Ibn Qayyim al-Jawziya da yake magana cewa a cikin haƙurorin da ku wanne ne daga cikin su ya fi cika, ya fi daraja? Shine yake maganin cewa as-sabru ala al-ma'mur ami sabr al-mahzuri ami sabr al-maqdur, wanne ne fi? Shi muke bayanin cewa as-sabr al-muta'alliq bit taklif huwa al-amru wan nahyu afdalu min as-sabri ala mujarrad al-qadar. Mana yin haƙuri akan abin da Allah ta'ala ya yi umarni ka aikata shi ko abin da Allah ya hani ka nisance shi ya fi daraja akan mujarradin haƙuri akan ƙaddara. Shi ne muke bayanin cewa yin haƙuri akan ƙaddara cewa ya ati bihi albar wal fajir wal mu'min wal kafir. Haƙuri akan ƙaddara, wata ƙaddara da Allah ya ƙaddaro maka ita, mutumin kirki yana haƙuri akan ta, mutumin banza ma hakan, mumin na haƙuri akan ta, kafiri mana haƙuri akan ta, duka ake. Ko dai haƙuri ɗin ya zanto ikhtiyaran au ittiraran, zaɓin kan bar kai haƙuri kai juriya, ko kuma akan dole sai kai haƙurin. In Allah ya ƙaddar maka wani abu, gidanka ya ƙone, ɗanka ya rasu, rashin lafiya kama ka, mota ka ta yi hatsari, gidanka ya kama da gobara da ire-iren wani abubuwa haka nan, yana samun mumini, yana samun kafiri, kuma kowanne zai haƙuri. Ko dai kai haƙuri zaɓin kanka Allah ya baka lada a matsayin bauta, ko kuma akan dole tafiya tana nisa dole kai haƙuri. Amma wancan haƙurin kwa ne ce wa amma sabr alal awamir wan nawahi, sai ya ce shi ne fa sabr atba'ur rusul.
Haƙuri ne na mabiya manzanni, haƙuri su ne wannan. Yin haƙuri akan umarce umarcen Allah ya ba da, yin haƙuri akan sallah, ka jure kana yin ta yanda Allah yake so. Yin haƙuri akan azumi, ka jure akan azumi yanda Allah yake so. Ka biya aikin hajji, ka yi aikin hajji, ka jure ka yi shi yanda Allah yake so. Ka cire zakka yanda Allah yake so a cire abada din. Yi wa iyayenka biyayya, duk wani da'a ne. To wannan shine haƙuri na mabiya manzanni sallallahu alaihi wa alihi wasallam, su suke da wannan. Sannan kuma ka yi haƙuri abin da Allah ya hana ka ta hanyar zina, sata, ƙarya, neman kuɗi ta hanyar haramun. Kana ganin ga kuɗi nan masu yawan gaske za ka samu na arziki, amma sai aka ce wannan hanyar neman kuɗin haramun ce, wannan hanyar neman kuɗin akwai riba a cikinta, sai kana kallon kuɗin ya kuɓuce maka. Wannan za kanka ne, ba kowa zai yi haƙuri daga barin wannan ba, sai wanda Allah ta'ala ya zaɓa, shi yake da wannan. To duka wannan ya shiga cikin haƙurin da Allah ta'ala yake neman banu Isra'ila su. Wasta'inu bis sabr, ku nemi taimakon Allah da yin haƙuri. To ka tattauna wannan. To ci gaba da karatunmu har ila dai, qala Ibn Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alaihi a cikin littafin shi Madarijus Salikin, mujalladi na 2, shafi na 152, yana cewa sami'tu Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, na ji Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah qaddasallahu ruhahu, Allah ta'ala ya tsarkake ruhin shi, ya kulu yana cewa dai duk ƙarin bayani akan na maka cewa yin haƙuri akan yi wa Allah ɗa'a da yin haƙuri akan nisanci abin da Allah ya hani ya fi daraja akan yin haƙuri akan mujarradin ƙaddara kawai. To shine ma ya kana sabar Yusuf alayhi salatu wasalam, haƙurin Annabi Yusuf alayhi salatu wassalam an mutawa'ati imra'atil aziz, daga barin yi wa matar sarkin nan da'a ala sha'aniha, akan sha'an take buƙata gare shi, sai ce akmalu, wannan haƙurin ya fi cika min sabrihi, daga haƙurin da Annabi Yusuf yayi ala ilqa'i ikhwatihi lahu fil jabbi, akan yanda ƴan uwan shi suka jefa shi a cikin wannan rijiya, wa bai'ihi, da kuma sai da shi da suka yi, wa tafriqihim bainahum bain abihi, da kuma rabewa da suka yi tsakanin shi da ani mahaifin shi. A duk wannan ku gani, lokacin da matar Aziz ta buƙaci Annabi Yusuf, ta ce haitalak, zo gani, gashi saurayi matashi wanda yake sha'awa na animati tana cikakkiya gare shi. Duk wata irin halitta da Allah ya ɗan adam na annaba ta fi cika. Allah ta'ala ya halicci ɗan adam namiji da sha'awan mace, to na annaba ta fi cika don kamala. Ga saurayi saurayi ne shi, ga ta kuma kyakkyawar mace, ta fito a cikin babban gida, matar sarki, amma yayi haƙuri ce ba zai yi ba, so da Allah ta'ala ya hana wannan abu, ya hana wannan abu, kuma yana ganin cin amana ne ga mai gidan shi. Innahu rabbi akram waswaya, ko lallai mai gidana ne ya karrama wurin zamana, ya zama shi aka in ci amanan shi, banda kuma Allah subhanahu ta'ala da ya hana zina, sannan kuma zo in ci amanan wannan mai gidan nawa. Sai ya jure, duk da gashi saurayi, ga ta kyakkyawa, ga ta matar babban sarki, ga ta a babban gida da ke ake, sannan duk abin da zai ba abin da zai faru, dan sarkin na jin magana, ba abin da zai faru, wanda zai gansu in ba Allah shi kaɗai ba da ake. Amma sai ya haƙuto. Shine malai cewa sabar Yusuf alayhi salatu wassalam an mutawa'at imra'atul aziz ala sha'ani, sai ce akmal min sabri ala ilqa'i ikhwatihi lahu fil jab. Ya fitika akan haƙurin da yi lokacin da ƴan uwan suka jefa shi a cikin mene rijiya, wa bai'ihi, kuma suka sai da shi da kuɗi ɗan kaɗan, wa tafriqihim bainahu wa bain abihi, da kuma rabewa da suka yi tsakanin da mahaifin shi. Abuwa na uku, sun jefa shi a cikin rijiya, sun sai da shi da kuɗi ƙanƙani, suka raba shi tsakanin da mahaifin shi. Ai duk wannan masifa ce, kuma duk yayi haƙuri yayi juriya. Sai kuma gashi Allah ta'ala ya haɗa shi da wata musiba ta wannan mata. Wancan haƙurin da yayi na kamewa daga barin abin da wannan mata take buƙatan shi akmal akan wannan guda uku ɗin nan. Me yasa?
Wancan sabaru ne an ma'asiyatillah, sabarun ne anin nawahi kenan ko? Wannan kuma sabarun ne alal maqdur, Allah ya kaddaro abu, la hilata lahu, bai da dabara. Annabi Yusuf bai da dabara, sai da mahaifin nasu ya amince musu, ya ba su a ji kiyo, sun jefa shi a cikin rijiya, sun fi shi yawa, yayyan shi ne su, an kama shi a matsayin bawa, an je an sirri shi, bai da dabara misali kenan, an raba shi da mahaifin shi, bai da dabara, bai da ta hila. Amma wannan zai iya hana kanshi, da aka yi hana kanshi, ya zaɓa ya je gidan kurkuku akan yi wannan abin da take buƙata yi. To yin haƙuri akan bin umarnin Allah, ka bi umarnin Allah ɗin ka jure akan shi. Yin haƙuri akan nisancan abin da Allah ta'ala ya hana ka na saɓo, wallahi akmal, ya fi cika. Allah ya baka lada akan shi, akan kai haƙuri, haƙuri na ikhtiyar, na zaɓin kanka ga wata ƙaddara da Allah ta'ala ya jarabe ka da ita. Sawa'un ƙaddaran ta faɗo maka ne haka min Allah, ko akwai hannun ɗan adam a ciki. Haka wannan nashi guda uku ɗin nan akwai ɗan adam a ciki shi. Da sai shi ya gwammace gara ƙaddara, ya haƙuri akan gara ƙaddara ta same shi mummuna ma da ya saba Allah, sai ya gwammace ya je kurkuku. Gara ya je kurkuku. An binci wannan ko? A gane bambancin guda biyun da ake magana ake. Ƙaddara da musulmi da kafiri, mutumin kirki da mutumin banza, in ta same suna haƙuri. Ko dai haƙurin ya zanto ikhtiyaran da zaɓinka a matsayin ibada, Allah ya baka lada, ko ya zanto ittiraran akan dole kai haƙurin, ko kana so ko baka so, tara sai kai haƙurin dole. Dan haka a nan tsakanin musulmi da kafiri an yi tare a wajen haƙurin nan, ko dai ikhtiyaran ko ittiraran, an yi tare tsakanin mutumin kirki da mutumin banza akan wannan. Amma wancan yin haƙuri wajen yi wa Allah da'a, ba babu tarayya tsakanin mutumin kirki. In kan mutum ya jure na bautar Allah bai yankewa, wani mutumin kirki ne shi. Mutumin banza bai jure hakan. Mutum da gan shi ya kame daga barin saba Allah, ba zina, ba cin haramun, ba kaza, ba kaza, ba kaza, ba kaza, abin da Allah ya haramta, wannan mutumin kirki ne. Mutum banza ba zai haka nan da haka ba a yi tarayya da shi a nan ba. Shi sai Allah ta'ala yake kiran wa'ancan banu Isra'ila, ku yi haƙuri, ku bi wannan manzo da kuka imani da shi a cikin littafin ku, an ba ku sifofin shi, kuma kun yarda cewa shi wannan manzon manzo ɗin. Ku yi haƙuri ku bi shi, ku jure akan haka ɗin, Allah zai maida muku abin da kuka rasa. Irin wannan haƙurin Allah ta'ala yake buƙatar mu bi shi wajen yin sallah, wajen aibin umarnin shi, wajen nisanta abin da ya hani, hatta ma haƙuri akan ƙaddara shi ma ana buƙatar mu bi shi. Amma na ana magana mufadala, wanne fa daga cikin guda biyu ko daga cikin guda uku ɗin, ko a ce guda biyu ma misali kenan ake, wanne fi? To shine ya kama misali wanda ke duk za mu iya ganewa da Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam. Wancan yin haƙuri da yayi an ma'asiyatillah, wannan kuma yin haƙuri da yayi an maqdur, abin da Allah ya kaddara mishi. Na jiba shi a cikin rijiya, na sai da shi da ƴan uwan suka yi, da kuma yanda ƴan uwan suka raba shi tsakanin shi da mahaifin shi. Ya ɗauki lokaci mai tsawon shekaru bai ganin mahaifin shi. Mutumin da fito daga cikin babban gida, ɗan annabi wanda yake annabi ne nan gaba, an jefa shi a cikin rijiya. Matafiya suka ɗauke shi suka sai da shi da kuɗi ƙanƙani. Sannan kuma kullum yana saduwa da mahaifin shi, bai ganin mahaifin shi. Sai ce gara wannan musibar da abin da waccan mata take kiran shi akai, shine yin haƙuri daga barin saba Allah. Wannan shine abdal. To sai malai da cewa fa inna hazi umurun jarat alaihi bi ghairi ikhtiyari. Wayannan abubuwan nan guda uku, jefa shi a cikin rijiya, sai da shi da aka yi, raba shi da mahaifin shi da aka yi, wayannan al'amuran suka gudana ba tare da zaɓin kanshi. La kasaba lahu, babu wani aiki da yayi fiya a ciki. Laysa lil abdi fiya hila, duk dan adam da Allah ta'ala ya kaddar mishi wani abu bai da wata dabara ghairu sabr, sai dai kai haƙuri. Haƙurin nan ko dai ikhtiyar ko zato ittira, ko dai zaɓin kanka a matsayin ibada Allah ya baka lada, ko kuma akan dole ka haƙuri baka da lada. Kamar yawancin mata da ɗanta tilo guda, dama can wannan mata ɗin bakarariya ce, ba ta haihuwa, ta daɗe ba ta haihu ba, sai mu Allah ba ta yaro guda ɗaya, sai yaron ya rasu. Aka je aka binta zo na a wajen kabar tana kuka, manzo Allah sai ganta.
Manzo Allah sai ce ya ke bar Allah, ittaqillaha wasbiri, ki ji tsoron Allah ki yi haƙuri. Ta ruɗe, tunaninta ya gushe, ba ta daga kanta ba, ba san manzon Allah ba ne. Ta ce ilaika anni fa innaka lam tusab bi musibati, tafi ka bani guri. Lafazin maganin kenan, kai ba a jarrabe ka da irin musibata ba. Sai aka ce falam ta arifi, ba ta gane manzon Allah ba ne shi. Sai manzon Allah ya tafi ƙyale ta. Sai aka gane ta, ai manzon Allah yake baki haƙuri. Sai ta taso, ya Rasulullah, wallahi ban san kai ba ne. Sai manzon Allah ya ce innama sabaru fi sadmatil ula, lalle ana samun ladan haƙuri ne a lokacin da musibar nan ta doke ka duka na farko, kai juriya kai haƙuri. To ke yanzu kin yi haƙuri ne ittiraran ba ikhtiyaran, ba ki lada a wajen Allah, ba ki da lada a wajen Allah. Kin yi haƙuri ne akan tilas, ba akan zaɓin kanki ba. To ga a irin waɗannan abubuwa na ƙaddaran nan ba ka da dabara sai dai ka haƙuri, ko dai ka yi haƙuri akan zaɓin kanka a matsayin ibada Allah baka lada, ko kuma ka yi haƙuri akan dole babu lada a cikin wannan. To amma wancan ba na yin haƙuri akan yi wa Allah da'a, yin haƙuri akan nisanci abin da ya hana ka aikatawa, wannan zaɓin kanka ne. In ka ga gayi zaɓin kanka ne, to na akwai lada a cikin shi. Shi sai mutum bai da hila a wannan. Wa amma sabruhu an al-ma'siya, amma haƙurin shi da yayi akan barin saɓawa Allah, ya ƙi yadda bi abin da matan take so, fa sabr ikhtiyari, haƙurin da zaɓin shi, warida da kuma yaddan shi, wa muharabatul nafs da kuma yaƙin ran shi kar ta aso abu, wala sai ma balle ma ma'al asbab, tare da an dalilai allati tuqawwi ma'aha da wa'il muwafaqa, waɗanda suke ƙarfafa abin da za su kira shi ya dace da abin da mata take so. Me wannan? Ƙuruciya. In mutum da ƙuruciya, za ka tadda zafi na sha'awa na mace a ran shi ya fi girma a kan shekaru sun nisa. Shi ne dawa'i kenan. Shi ce la siyama ma al-asbab allati tuqawwi ma'aha dawa'il muwafaqa. Duk da hakan nan amma ya rage ci ba zai yi. Kamar kai ne talaka, kana tunanin me za a ci an anjima, kana cikin halin yunwa, ba kuɗi a hannunka, sai a ce ga abin da za a ci haramun ne, amma abin za ka samu kuɗi. Sai ka jure ka ce ba za ka yi ba a wannan abin. Haka akwai dawa'i asbabul lati tuqawwi dawa'i na muwafaqa kenan ko, amma ka ce ba za ka yi ba, gara ka masu talaucin ka, ba za ka yi wancan abin na haramun ba dan ka samu kuɗi ka ci abinci, ba ce ba za ka yi wannan abu daga gara ka zo na haka ɗin. To shi ma haka Annabi Yusuf alaihi salatu wasallam ya tsinci kanshi a wannan matsayi. Zaka sai Allah ta'ala ya ɗaukaka shi kanshi wani irin matsayi mai girman gaske, ya fito ya zanto babban mutum bayan wancan abin da ya samu. Akan Allah ya jarraba ka sai ka samu wannan duka ake. An bayyana wannan? To wannan haƙurin shine ake buƙata mai, shine as-sabr ala da'a, was-sabr 'anil ma'siyah, was-sabr ala al-maqdur. Duk waɗannan ana buƙata mai su. Amma wanda yake da muhimmanci mafi cika, wanda ake gane tsakanin mumini da wanda ba mumini ba, tsakanin kafiri da wanda ke ba kafiri ba, shine as-sabru ala da'a, was-sabru kuma anil ma'asiya. Wannan amma a babu wajen maganan haƙuri akan kaddara, da musulmi da kafiri, mutumin kidi mutum banza, duk sun yi tarayya, duk za a yi haƙurin. Ko dai zaɓin farko a yi haƙurin, ko kuma akan dole a yi haƙurin, a duk dai an yi haƙurin da duka ake da ƙarshe. An bayyanta wannan ko? To a nan wajen da ya ce wasta'inu ko bis sabri was sala, bis sabri ɗin nan, to me hukunci haƙuri? Da dai kawo umarni wasta'inu, amr ne ko yaqtadi wujub, sai ce bis sabri da ainihin haƙuri. Me matsayin haƙuri din? Malamai sun ittifaki akan cewa yin haƙuri akan yi wa Allah da'a, yin haƙuri akan nisantan abin da Allah ya haramta wajibi ne. In dai kana buƙatar samun rahamar Allah, dole ne kai haƙuri akan abin da Allah ta'ala ya wajabta maka. Ka yi haƙuri akan nisantan abin da Allah ta'ala ya haramta, wannan wajibi ne shi. Amma to yin haƙuri akan abin da Allah ya ƙaddara maka ba ya shiga cikin wajibi? Ko dukansu ake magana ake? Da kamar sun ittifaqi yin haƙuri ala da'a, as-sabru ala da'a, as-sabru anil ma'asiya, suka ci wajibi ne shi. Dole kai wannan, dan dole sai kai juriya, kai haƙuri, sannan zaka aiwatar da abin da Allah ta'ala umarce ka. Dole ne sai kai juriya, kai haƙuri, zaka nisanci abin da Allah ta'ala ya hane ka.
Yin haƙuri akan kaddara fa Allah ya kaddaro maka, kamar matan da muka kawo misali a cikin hadisin manzon Allah da dan ta rasu sallallahu alaihi wa alihi sallam, ta ce manzon Allah ilayka anni fa innaka lam tusabbi musibati, tafi ba ni guri, kai ba a jarabe ka da musibata ba. Sai da baka ce ai manzon Allah ne gashi nan, sai ta ce ya Rasulullah wallahi ban gane ka ba. Sai manzon Allah yake ci mace innamas sabru ko innamas sabr inda sadamatil ula. Lalle haƙuri ana samun ladan shi ne a lokacin da musiba ta doke ka dukan farko. To kaga an wajen hadisin sai yana cewa wannan mata ba ta lada a wajen Allah, ba ta samu lada a wajen Allah ba, ba samu lada ba. To ta samu laifi? Eh, ta samu laifi in abu uku sun abu. Jaza'un nafs, at-tashakki bil lisan. An bin wannan ko? Wal ilmul hudud wa shaqqi siyab. In wa'annan sun auku to akwai zunubi a cikin wannan. Can dai babu lada dan ba a yi haƙurin a lokacin da ake so a yi haƙurin ba da musibar ta zo. Nan kuma an samu aljaza fi nafs, tashakki bil lisan, sannan kuma ladamul hudud wa shaqqi thiyab. To wannan ya hukunta zunubi. Amma babu wannan guda uku ba, an yi asara, babu lada, la laka wala alaika. Musu ce a'a, ko da dai mutum ma bai ba, suna ganin cewa ba zai yi ba ne mutum ya iya yin haƙurin wa'annan ukun nan ba su afku ba, ko sashi ba su afku ba, haka na shi ma ya zunubi, bai da lada, an ba shi zunubi shi wannan mutum. Suka ce duk nau'in haƙurin nan guda uku da ake magana a kai, yin haƙuri akan wa Allah da'a, yin haƙuri akan barin saba Allah, yin haƙuri akan abin da Allah ya kaddara maka, wajibi ne shi. Suka ce ya ayyuhal ladina amanu sabiru wa sabiru wa rabi'u wattaqullaha la'allakum tuflihun. Yace ya ayyuhal ladina amanu, ya ku inda suka yi imani, sai Allah ta'ala ce isbiru, ku yi haƙuri. Amri ne ko? Al'amru kuma yaqtadil wujub. Sai ce wasabiru, kuma ku yi juriya, wa rabi'u, sannan ku yi dako har Allah ta'ala ya kawo muku mafita akan abin da kuke kai. Wattaqullaha, sannan ku tsoron Allah, la'allakum tuflihun, tabbas za ku samu nasara. Duk mutumin da wata musiba ta same shi, yayi haƙuri, yayi juriya, ya koma zuwa ga Allah, Allah zai bashi mafita. Duk mutumin da yayi haƙuri, yayi juriya, ya ji tsoron Allah, ya aikata abin da Allah ya umarce shi, Allah zai bashi mafita. Duk mutumin da yayi haƙuri, yayi juriya, ya ji tsoron Allah, ya nisanci abin da Allah ya haramta mishi, Allah zai bashi mafita duniya da lahira. Shine ya ayyuhal ladina amanu sabiru wa sabiru wa rabi'u wattaqullaha la'allakum tuflihun. Tabbas za ku samu nasara duniya ku da lahirar ku, sai an yi haƙuri tukunna ake, sai kuma an yi juriya. Yadda kake jure wajen sana'arka, ba ka bari ko daidai kwana ɗaya baka je sana'arka ba, ka kula da sana'ar ka ba ta kariya don ka samu nasara. Haka ake so ba ibada ita ma kariya haka ne. Ka kula da ibada ɗin, ka yi ta yadda Allah yake so, ka nisanci abin da Allah ta'ala ya haramta. Shine wasta'inu bis sabri, ku yi haƙuri. Wajibi ne ku yi haƙuri ya ku banu Isra'ila, ya ku mutane ga baki ɗaya, don wajen bautar Allah. Dan sai an yi haƙuri tukunna ake. Ba wani mutum zai cimma abin zai cimma a rayuwar duniya sai mutum ya yi haƙuri tukunna ake. To ya sha'anin addini yake? Dole sai an yi haƙuri. Shi kuma Allah ta'ala ya ƙara da umarni ce mai koyi da manyan mutane, fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul, ka yi haƙuri kamar yadda manya daga cikin manzanni suka yi haƙuri. Ya ce wala tasta'jil lahum, kar ka yi gaggawa gare su. Aga duk wa'annan suna zuwa ne akan cewa yin haƙuri wajibi ne shi, dan amru ne shi, ba abin da ya juyar da shi, ba abin da ya juyar da wannan. Da haka nan malamai sun yi ijma'i ga baki ɗinsu akan cewa yin haƙuri akan yi wa Allah da'a da yin haƙuri akan barin abin da Allah ta'ala ya hanya akan shi wajibi ne. Sun ijma'i akan wannan, kamar yadda Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullahu ta'ala a cikin littafin shi Jami'ul Ulum wal Hikam shafi na 367 yake cewa as-sabr wajibun, haƙuri wajibi ne alal mu'mini, akan mu'mini, hatmun kuma dai wajibi ne shi. Wa fi sabr khairun kasir, wajen yin haƙuri wajen yi wa Allah ta'ala biyayya da nisanta abin da Allah ya hani akan shi, akwai alkhairi mai yawa a cikin shi. Fa inna Allah amara bihi, Allah ta'ala ya umarni da shi, wa wa'ada alaihi jazilal ajr, Allah ta'ala yayi alƙawarin gwaggwaban lada akan yin haƙuri wajen yi mai da'a. Haka shi wajibi ne shi. Haka nan ma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ya faɗi wannan a cikin Majmu'ul Fatawa mujalladi na 10 shafi na 39, yana cewa as-sabr wajibu, yin haƙuri wajibi ne ala da'a, wajibun ne kuma anil ma'asiya bittifaqil muslimin, ittifaqin musulmi, ala ada'il wajibat, akan aiwatar da duk wani abu na wajibi da Allah ta'ala ya dora akan mu, wa tarkil mahzurat, da kuma barin duk abin da Allah ta'ala ya haramta mana. Wa yadkhulu fi zalika as-sabr al-masab, ya ma shiga cikin wannan yin haƙuri akan wata musiba da Allah ta'ala ya jarabe ka da ita. An bayyana wannan ko? Wannan wani wajibi ka zanta samu wannan, dole ne kai haƙuri, shi ma shiga cikin wannan. An bayyana wannan? To nan a dunkule an ce haƙuri wajibi ne shi ala ta'a, anil ma'asiya, anil maqdur ko al maqdur, dukkan su wajibi ne su. Amma muka duba magana Sheikh Ibn Taymiyyah da ya kawo nan, da ya ce ala ada'il wajibat wa tarkil mahzurat, ko sai ce wa yadkhulu fi dhalika as-sabr al masa'ib, saboda akwai saɓani a cikin shi ko zaka sai kawo shi aka, amma sai shigar da shi a wajen shi, shi ma shiga cikin wajibi din. Ai mun bayani abin ka ce wasu na ganin ba lallai ba ne, idan ne baka yi hakurin ba, baka zama wajen Allah ba, Allah bai baka zunubi ba. Inda zaka samu zunubi shine idan an samu aljaz'u fi nafs wa tashakki bil lisan wa ladam al hududi wa shaqqi siyam, shine za a samu zunubi. Wasu suka ce a'a, in dai mutum ya ƙi haƙurin lalle ɗaya daga cikin abun da sai sun abu. Shi sa Ibn Taymiyyah yake magana cewa wa yadkhulu ma adhalika as-sabr al masawi, shi ma zai iya shiga ciki. Haka shi yana ganin cewa kenan shi ma wajibi ne in dai Allah ta'ala ya kaddara maka abu na musiba, ka yi haƙuri bugun farko. Wannan bai hana baƙin ciki a zuciya. Shi ne magana haƙurin da ake kira haƙurin ba shi zai fitar da baƙin ciki a cikin zuciya. Abin da ake buƙata dai zuciyarka, kad abin yadda bai a cikin zuciya din ya hana ka sukuni shekara da shekaru ko yini bayan yini. Sannan makar da ka dinga buɗe baki kana wasu zantuka marasa kyau, shine a tashakki bil lisan. Kada a gan kana marin kuncinka, kana yaga tufafinka, kana ɓata abinka na amfani. To inda babu waɗannan kayan haƙuri, ko da akwai damuwa a cikin zuciya, dan dole sai an samu damuwa a zuciya in musiba ta samu. An fahimci wannan ko? Dole sai an samu wannan. To duk da haka dai malamai suka sa haƙuri, suka ce yakunu sabru taratan manduban. Wani lokaci wannan mun yi hukunci ne a dunkule, shi wajibi ne shi, amma wani lokaci haƙuri yakan zanto mustahabi. An gane ko? Sai kawo misali ka sabri al makaruhat, kan mutum yi haƙuri akan barin aikata makaruhi, akan barin aikata mene? Makaruhi. Mutum yi haƙuri akan wani. An fahimci wannan ko? Abin da yake makaruhi ne ka ƙi aikatawa, ka nisance shi, ka yi haƙuri ka ƙi aikata makaruhi ɗin, to shi wannan mustahabi ne. Amma idan kai makaruhin ba zunubi a kanka, babu lada kuma a kanka. To in kai jure ka ƙi aikata wannan makaruhi ɗin, Allah zai baka lada, ka aikata abin da ke mustahabi. Sannan kuma wasabr al mustahabbat, mutum ya yi haƙuri akan aikata abin da yake mustahabi. Ka yi juriya ka aikata abin da yake mustahabi. Kan mutum sallar tarawih ɗin nan, ka yi juriya ka yi ta yin ta har azumi ya ƙare, ai mustahabi ne kuma sunna ce. Ka yi juriya akan wannan. Duk abin da yake mustahabbi ne in kai akwai lada, in baka yi ba babu komai akan ka a shari'ar musulunci. To kai juriya ka aikata shi. To wannan shi kira haƙuri akan mustahabbi, haƙuri wanda ke mustahabbi shi wannan. Na biyu su kuma yakunu sabru taratan muharraman, haramun. Akwai inda yake in kai haƙuri, haƙurin da kai a wani lokaci haramun, bai kamata kai haƙuri a lokacin ba. An fahimci wannan ko?
Kuma mutum ya yi haƙuri wajen aukar da kai cikin haramun. Sai suka kawo misali ka sabar al-muharramat, sai suka kaman yasbiru ani da'ami, kamar mutum da ya yi haƙuri akan ƙin cin abinci. Kamar musan zan kawo muku wannan, za ka tada wasu tura suna yi wannan abu. Mutum an sa shi a gidan yari, sai yajin cin abinci, shi ba zai ci abinci ba, zai yi haƙuri da yunwa duk ya rame, har ma a zo ana ba shi haƙuri, ya kwanaki ƙin cin abinci. Kaga ai wannan ƙin cin abinci na shi haramun ne, kuma sai ya haƙuri akan shi, bari ya jure ba zai ci abincin ba. Yana ganin shi wala Allah ila an ɗaure shi ba akan haƙƙin shi ba, da haka bari ya yajin cin abinci, ko an kawo mishi abincin ba zai ci ba shi. Shine suke maganin, ake maganin cewa kamar yasbur an da'am, mutumin da ya haƙuri akan kamiya ce shi ba zai ci abinci ba, ba kuma azumi yake ba shi, kwanuka da kwanaki. Haka shi mai azumi zai ci abinci lokacin sahur, ya ci abinci lokacin baki, ko ƙarƙari a ce yayi awa 24 ko awa 10, kuma an daɗe irin garo masu nisa ɗin nan a yi awa 18 ko awa 20 ana azumi a cikin awa 24. To shi wannan fa tutur haka zai awa 24, awa 24, sati ɗaya, sati biyu bai cin abinci, duk ya galabaita, ruwan jikin shi ya ƙare. To na haramun, haramun ne wannan abin. Awin sharab, ko kuma ce shi zai dinga cin abinci amma ba zai dinga shan ruwa ba, shi ma wannan haramun har ya mutu. Aw yasbir ala ma yahliku, ko kuma zai haƙuri akan abin da zai halakar da shi min sab'in, na ainihin zakoka, hayyatin ko macizai, hariƙin ko gobara, aw ma'in ko ambaliyar ruwa. Kuma alhali wa huwa yastadi'u dafa zalika anhu wala yaf'al, zai iya tunkuɗa kanshi daga wannan abin, zai iya tunkuɗiya amma sai ya ƙi har ya zo ya mutu. Wannan ya aka haramun kuma ya kashe kanshi. Wannan haƙuri akan wannan haramun ne shi. Zai iya samun abincin ya ci, zai iya samun abin sha ya sha, zai iya kare kanshi daga wannan zaki din, zai iya kare kanshi daga wannan macijin, zai iya kare kanshi daga gobara din, zai iya kare kanshi daga ainihin wannan ambaliyar ruwan, amma sai ce shi bare tsaya hakan nan kawai. To wannan mutumin ya kashe kanshi, wannan kuma haƙurin ba haƙuri ba ne shi a shari'ar musulunci, ya halakar da kanshi. Yin haƙuri akan wannan haramun ne shi. Sannan wasu suka ce ya kunu taratan, ya kunu sabru taratan makruh, makruhan, wani lokaci kan zato makaruhi ne, makaruhi ne. Sai yake cewa kaman yasburu an da'am, kamar mutumin da zai haƙuri daga barin cin abinci wa sharab ko abin shi hatta ya ta'azza bi zalika, har ya cutu da wannan, wa ya tadarrar har ta mushi illa. Me misalin wannan? Wannan bai kashi zuwa ga halaka kamar wancan ba. Wannan kuwa zai iya cutar da shi ne, ba azumi yake bishi, aiki ne mai wa zai yi tsaya ci abinci, sai ya tsaya ci abincin har osan ta tashi ko kuma samu osan a jikin shi. Wannan ya aka ta makaruhi. Haƙuri akan wannan abun, juriya akan wannan, kakka ci abinci ka sha abin sha, kuma gashi zai haifar maka da wata cuta a jikinka, ko za ka samu cutuwa a jikinka duk da ba za ka halaka ba, kuma kana da ikon kore wannan yiwon ko wannan ƙishirwan taka sai ka ƙi, wannan ka aikata makaruhi, wannan makaruhi. Sannan sai na ƙarshe ya kuna sabar mubahan taratan, wani lokaci kan mutum mubahi halal. Sai suke maganin cewa huwa kull sabr alal af'al mustawiyat tarfain, shine yin haƙuri akan duk wasu ayyuka waɗanda suke ɓangarori guda biyu duk ɗaya ne, allati khuyyira fiha bayna fi'liha wa tarkiha, aba mutum zaɓi ko da ya aikata ko ya bari, wasabar ala da kuma haƙuri akai duka. Sai sai kawo misalin kallazi yasbur ala tijarati wa bai'i, mutumin da zai juriya yi haƙuri akan tsayuwa a cikin rana ko zagayawa ko tabbata a cikin shago wajen kasuwancin shi. Haka ai akwai wahala ai ko? A wani mubahi ne wannan, wannan haƙurin mubahi ne shi, wannan mubahi ne shi. Dan zaka iya shiga cikin ranar, kana iya samun shago, kana iya kwanci, amma kuma sai ka jure duk da wahalan da ka sha da shiga cikin ranar, ruwan sama na dukanka, zauna a cikin shago din, ka zo na zama na dindindin, sai in zaka ɗauko kaya, duk wannan aka ce mubahi ne wannan abu.
Amma dai a dunkule aka yi magana haƙuri, wannan wajibi ne shi. An bayyana wannan ko? To ga inda za ku gane wanda ke ƙa'idar shi malamai suka kawo ta, malamai na amal qulub suna cewa as-sabru alal wajib wajibu, yin haƙuri akan abin da Allah ya wajabta maka, kamar menene? Sallah, azumi, zakka, haji ko wajibi ne shi wannan. Suka ce was-sabru anil muharrami, yin haƙuri mutum ya kame daga barin aikata abin da Allah ya haramta mishi, kai ya zina, kai ya shagiya, kai ya caca, kai ya sata, kai ya luwaɗi, shi ma aka suka ce wannan wajibi ne shi. Sannan kuma wasabur alal muharrami, mutum ya haƙuri da juriya akan abin da Allah ya haramta mishi, ya ga sai ya aikata haramu din, wanda shi kuma haramun ne shi, haramun ne. Sannan wasabur ala tarkil wajibi, mutum ya haƙuri akan kin aikata wajibi, shi ma wannan haramun ne shi. Gashi wajibi aka ce ka aikata, sai ka ki aikata waɗin, kai juriya kai ɗin ba za ka aikata shi ba, shi ma haramun ne gare ka. Sannan kuma wasabru anil makaruhi mustahabbu, mutum yi haƙuri kada ya aikata makaruhi, wanda mustahabbi ne. Wasabru ala fi'il makaruhi, yin haƙuri kuma akan aikata makaruhi, shi kuma wani makaruhi ne shi. Sannan kuma wasabru ala tarkil mustahab, yin haƙuri akan barin aikata mustahabbi, shi ma wani makaruhi ne. Dan duk wani abin da za ka yi sai kai haƙuri. Hatta ma abin da aka ce ka je aka hana ka je kai, mutum ya je ya zina sai ya haƙuri sannan zai zina. Shan giya ma sai ya haƙuri, caca ma haka ma, sata sai ya haƙuri tukuna ake, sannan ya cimma abin da ya cimma sai ya haƙuri duka ake. Sannan kuma sabur alal mubahi mubahu, sannan yin haƙuri akan abin da ke halal ne shi, shi ma wannan halal ne shi, duka ya shiga cikin wannan duka ake. Haka malamai suka ainihin kasa wannan abubuwa duka ake. An bayyana wannan? To duk wannan abubuwa shine Allah ta'ala yake ta banu Isra'il wasta'inu bis sabri, neman taimako da yin haƙuri. Haƙurin nan in akan haramun ne ga yin hukuncin shi, in wajibi ne ga hukunci, makaruhi ga hukuncin shi, mustahabi ga hukuncin shi, makaruhi ga hukuncin shi, ko haka yake. Amma a dunkule aka yi magana haƙuri aka ce wajibi ne shi, amma kuma ga kakasuwan shi nan. To duka Allah ta'ala ya umarci banu Isra'ila da mu kanmu nan musulmi duk mun shiga cikin wannan, duk mun shiga cikin wannan. Haka ake buƙatar mu yi shi. Wasta'inu bis sabri, ku nemi taimakon Allah da yin haƙuri, sai ce wasala da kuma sallah. An binci wannan ko? To a nan ma huwa wajhul isti'ana bis sala, menene fuskan neman taimako da sallah? Mun ji yadda ake neman taimako da mene? Haƙuri. Ta wace fuska ce mutum zai nemi taimako da sallah wajen bautar Allah, yin abin da Allah ɗin yake so? Wancan shi wadihi a bayyane yake, neman taimakon Allah da yin haƙuri don aiwatar da abin da Allah yake shine as-sabru ala da'a, as-sabru anil ma'asiya, as-sabru al maqdur. To wanne ne wannan? Ma huwa al-wajhu al-isti'ana bis sala, menene fuskan neman taimako da sallah kuma wajen bautar Allah, wajen tunkuɗe sharri, wajen tunkuɗe ƙaddara, wajen tunkuɗe damuwa? Ta wani hanya za ka bi ka nemi taimako da sallah don damuwa da yake cikin zuciyarka ta fita? A haɗa biyun da haƙuri da sallah duka. Mun ji na haƙuri zuwa na sallah duka ake. Sai malamai suka ce wajahu zalika anna salata, fuskan neman taimako da sallah shine cewa sallah yutula ma yuraggibu fil akhirah, ana karanta abin da yake kwadaitar da mutum lahira. Ila ka kana bin liman sallah, ko kai kake yin sallah din, ka karanto wasu ayoyi da suke magana aljanna da irin abin da Allah ya sa a cikin aljanna din, da matan aljanna din, da gadon aljanna, da duk abin da yake cikin aljanna din, ana karanto a cikin sallah ai ko? Wa yuzahhidu fi dunya, kuma ana karanto ayoyin da suke sanya mutum ya guji duniya. Ka ji duniyan ba komai ce ita, misali ke lahira ita ce abu. Duk ana karanto wannan. Wa fi iqbalil abdi alaiha, sannan idan bawa ya fuskanci sallah din, i'tirafun lil abd, to nan akwai i'tirafi, furuci daga bakin bawa, bi annahu sayalqa rabbahu, cewa zai haɗu da ubangijin shi, zai haɗu da Ubangijin shi. To a wannan lokaci fatahunu alaihi masa'ib, duk wasu masibu da yake cikin su sai su mai sauƙi. Wa tashulu alaihi ata'at, aikin da'a kuma za su mishi sauƙi duka ake. To ku duba wannan gani. Nan abin da ya kawo shine fuskan neman taimako da sallah don ka fita daga cikin damuwa da baƙin ciki. Shine in ka tashi kana sallah ɗin, za ka karanto wasu ayu za su sanya ka kwaɗayin lahira, za ka karanto wasu ayu za su sanya ka gudun duniya. To wannan abubuwa guda biyu za su sanya ka fuskanci Allah. To idan ka fuskanci Allah, Allah ka nufa, ka san cewa ga dai aljin za ka samu. In ma wal Allah damuwarka shine ka rasa wani abu, gidanka ya ƙone, ɗanka ya rasu, dukiyarka ta lallace, ga dai abubuwa nan daban-daban na masibu misali kenan da yake da su. Sai ka tashi kana sallah, ka karanto wannan ayoyi na kuɗatar da ke lafiya, gudun duniya, duniya ba komai bace ita misali kenan ake. To wannan abin zai sanya fatahunu alaika almasa'ib, wannan musiba da kake ciki sai ka ta maka sauƙi, ba komai bace duka, za ta wuce ai. Sannan kuma yi wa Allah da'a, abin da Allah zai maka sauƙi ka aikata. Sai ka tada wannan masiba din ka raina ta, ka wulaƙanta ta, ba komai bace ita misali kina ake, za ta gushe. Inna ma al yusri akwai yusra, ko sauƙi misali ke za ka ga hakan. Sannan za ka tadda wa tashulu alayka at-ta'at, duk wani aikin da'a sai ga maka sauƙi za ka iya aikata shi. Shine suke maganin cewa in wata masiba ta same ka da wata damuwa ta same ka, kai juriya sannan ka tashi kai sallah, kai tashi kai sallah, Allah zai sauka maka abu kuma Allah zai baka mafita. To shine Allah ta'ala yake kiran banu Isra'ila, kuna tunanin za ku rasa ainihin mulkin da kuke da shi in kun imani da manzo sallallahu alaihi wa sallam, kuɗin da kuke samu a wajen mabiyan ku sai kama kuɗin baiko duk wata wata ko mako mako ko kullun kullun, za ku rasa shi. To kuna ganin wannan musiba ce, gaskiya ne. Dan kafin ka samu abin da yake buƙata sai fa Allah ta'ala ya jarraba, kuma Allah ta'ala ya girgiza ka tukuna ake, sai Allah ya girgiza ka. To wannan dan canjin da za ku samu da wani musiba da za ku samu na fadawa canjin rayuwa da za ku samu, musiba ce ai. To ku nemi taimakon Allah da yin haƙuri, ku kama ranku, kar ku yi raki, kar ku yi aljaza, kar a yaga tufafi, kar a maru kunci, sannan ku tashi mu sallah, ƙara neman kusan zuwa ga Allah, Allah sai ya yi muku wannan abu kuma ya maida muku da abin da ya fi wannan alkhairi. Shi ake buƙata gare ku. Wannan shine wajen neman taimako da sallah a irin wannan abu, wajen yaye masiba da ɗauke bala'i duka ake. An bayyana wannan ko? Sai malai ce as-salatu hiya al-ibadatu al-ma'rufa, sallah ce sananna ta Ummul farada wan nafl. In wannan abin ya same ka, ko dai ya dace a lokacin sallan farilla ka je a sallan farilla tare da kai, ko kuma abin nan ya same ka ba lokacin sallan farilla ba, tashi kai nafila, ko nafila mutlaka ka zo ka tashi, ya halatta. Ya sallar raka'a biyu kan to surori da ka san su, kai ko da Fatiha ka karanta, musamman ma a ce ka san fasarar Fatiha din, za ji sanyi a cikin zuciyarka, zai kawo maka wannan abu. Sannan aka ce ita wannan sallah din ta farilla ko ta nafila fa hiya matluba, ana buƙatan bawaye li tahammul masa'ib, domin ya samu juriya wajen masibu, wasabru ala aqdarillah, da kuma yin haƙuri akan abin da Allah ya kaddaro mishi. An bayyana wannan ko? Kamar yanda wasu daga cikin salihan bayi suka aikata. Misalin farko shine Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Hadisin Abu Hurairah wanda Imam Bukhari ya rawaito. An bayyana wannan cewa ba mu kawo hadisin duka ba saboda yana da tsawon hadisin. Cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam kala, manzan Allah ya ce, sai muka ce wa zakar hadis, muka ambato hadisin duka, wa fihi a cikin shi anna Ibrahima, lallai Ibrahim alaihi salatu wassalam kama ila salah, ya miƙe zuwa ga sallah, lamma udkhilat Sarra alal jabbar, lokacin da aka shigar da Sarra matar shi kenan ko Saratu zuwa ga wannan mugun sarkin. Dama ya samu labarin cewa wannan sarki in ya ga wata mata, in matarka ce, shi mata aure ke neman shi, in matarka ce ta mishi, ya ƙwace ta matar shi.
Sai kuma ya ga wannan matar ta mishi ta Annabi Ibrahim din. Fada su zo suka kama ta, suka shigar da ita wajen sarki. Sai ya miƙe sallah. Ai musiba ce wannan. Bayan da za ka yi, kaga wani mutum ya kama hannun matarka kuma fi ƙarfinka, kai kuma an kama ka. Sai tashi yi sallah. Allah ya sauƙaƙa mai wannan abin damuwa a cikin zuciyar shi. Allah ya bashi hikima, bashi mafita. Ya yi tauriya. Sarki ya tambaye shi, wace ce wannan a wajenka? Ya ce ‘yar uwata ce. Shi yana nufin ‘yar uwarshi wajen addini, shi kuma sarki ya ɗauka ‘yar uwarshi ta haihuwa, sai ya saka mashi ta. Shi mata aure yake nema shi. To nan hadisin malamai suka ce ana Annabi Ibrahim ya yi amfani da yin sallah ga juriya da ya samu, ya samu natsuwa. Adamun jaza'i fi nafs wa tashakki bil lisan, duk bai wannan ba. Babu ladan fil hudud, babu shaqqi siyam. Ya samu wannan juriya da haƙuri, kuma ya zo ya natsu ya yi sallah, ya fuskanci Allah ɗin, ya kuma zuwa ga ubangijin shi. Allah sai ba shi mafita, matar shi ta kuɓuta daga halin da yake ciki. To kuma banu Isra'ila, wannan abin da ya kubuce muku, juriya, ku yi haƙuri, ku yi sallah, Allah zai cire muku wannan abu a cikin tunaninku, kuma Allah zai maida muku abin da ya fi wannan alkhairi. Shikenan duk mutumin da ya shiga cikin halin damuwa, ya yi juriya, ya haƙuri, ya sallah, ko da raka'a biyu ce, ya fuskanci Allah, ya karanta wasu ayoyi da ya sani, musamman wanda ka san fassararsu, Allah zai baka ta insha Allah, zai baka wani. Sai misali na biyu, Ibn Abbas radiyallahu anhu, wanda yake wannan asari Imam Tabari ya fitar da shi a cikin tafsirinsa da isnadi ingantacce shi ma. Yana cewa lamma nu'iya ilaihi akhuhu Qutham, lokacin da aka sanar da Ibn Abbas radiyallahu anhuma mutuwar dan uwan shi Qutham ya rasu, wa huwa fi safar, Ibn Abbas na cikin halin tafiya, fastarja'a, sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Summa tanaha an tariqi, sai ya kauce daga tsakiyar hanya ya koma gefen hanya. Fa anaha, sai ya gurfana da raƙumar shi ta kwanta ƙasa, fa salla raka'ataini, sai ya salla raka'a biyu. A ɗala fihima aljulusa, ya tsawaita zama a cikin sallah ɗin. Sun maƙama, bayan ya ƙara sallah ɗin ya sallama, sannan sai ya miƙe ya mishi yana tafiya ila rahilati, zuwa wajen taguwar shi, ya ɗaga ta ya hau ya ci da tafiyar shi. Wa huwa yaqulu, yana karanta wannan aya ɗin, ista'inu bis sabri was sala innaha lakabiratu illa alal khashi'in. Musiba ta zo mishi hakan, dan uwan shi ya rasu, an zo an gaya mishi damuwa, so da shakuwa da suke dan uwan nan nashi na kudda kudu duk tare da shi, kullun kuna tare, kullun kuna tare, an saba da juna duka. Yau aka ce baya ne, da zaka ji a jikinka? Sai kuma gefe, bayan juriyar da ai da natsuwa da juriyar, kuma gefe ya sallah raka'a biyu, sannan sai ya taso yana tafiya, ga kuma ɗalibai suna bin shi, yana cewa ista'inu bis sabri was sala innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Yana karanta wannan har wajen raƙumin shi, da Allah ba shi juriya a zuciyar shi da wannan musiba da Allah ya jarbe shi da ita. An bayyana nan ko? To hakan nan ma Khubayb a cikin hadisin Bukhari, hadisin Abu Hurairah radiyallahu anhu, an san dogon hadisi ne shi ma kissan shi. Wannan Khubayb din da aka kama shi, aka je aka sai da shi wajen maƙiyan shi. Shi ne dai wannan sahabin da suka ɗaure shi, sai ya tambaye da Allah ku bani aska, ina so in gyara gashin jikina, gashin hammata, gashin mara, kuma aski gashin bakina. Suka ba shi wukar. Yana cikin askin jikin shi sai ga wani yaro daga cikin yaran gida ya rufe ya zo shi ɗora kan cinye shi, ga a hannun shi. Sai suka zo, hankalinsu ya tashi, ga wuƙa a hannun shi, gashi za su kashe shi ne, kuma gashi ga yaron su. Yace kuna jin tsoro ne? A mu addinin bai hana mu ya hana mu cin amana. Na ce muku bani wuƙa ne zan yi aski, ban ce zan kashe yaron ku ba. Da haka zo ku ɗauki yaron ku, ga yaron ku. To ran da suka ɗauko za su kashe shi, to shine Hubaybu shi mai sallar raka'a shine zakara fi falamma kharaju bihi min al-haram, da suka fitar da shi daga cikin haramin garin Makka, liyaktuluhu, dan su kashe shi fil hilla, a cikin hillu.
Qala lahum Khubayb, sai Khubayb ya ce musu, da'uni usalli raka'atayn, ku ƙyale in sallar raka'a biyu dan in koma zuwa ga Allah, Allah ya da ni, in daina firgi cikin mutuwa, in kusanci Allah. Fatara kun suka bashi faraka raka'atain, sallar raka'a biyu. Fa qala, ya ce wallahi laula an tabisu anna ma bi jaza'un lazittu, da ba dan kar ku yi tsammanin cewa ni ɗin nan, laula an tasibu, da ba dan kar ku yi tsammanin cewa ni ɗin nan ina da raki, da na ƙara sama da raka'a biyu ne, da na ƙara. Haka shi ma dai akan me musibar ta same shi, yayi juriya, za fa aka shi ne fa ga natsuwa, haƙuri ya kawo mashi wannan abu, har ya ce bari ya sallah tukun, ya san kashe shi za a yi, ku ba ni dama in sallah raka'a biyu. Haka dai isti'ana bis sabr was sala ko akan musiba ke. Sannan ga Jurayj, shi ma dogon hadisi, wannan bawan Allah na kirkin nan, garin sa ya lallace, sai ya bar garin ya kuma bayan gari ya buka. A cikin gari ana tattauna labarin cewa duk gari ya lallace sai da irin su Juraiju. Sai wata karo kyakkyawa ana buga misali akan ta ce a'a bai ga irina ba ne, zan je in fitine shi. Ta je kuwa ko kallon ta ma bai masu tana magana ma, ta samu wani makiyayi a gefe, ta ba shi kanta, ya kwanta da ita, ya zina ta samu ciki. Sai na samu ciki, ai na Juraiju ne. To ƙyale munafikin Allah, bari sai kyawu za mu je same shi tukunna ake. Da ta haihu aka ɗauko jarin, aka ɗauko karuwa, aka zo bukan shi, aka fitar da aka rushe bukan shi, aka fito da shi, munafikin Allah. Ce me ya faru? Ka zina nuna kamata ciki. Ni ne zina da ce eh. Dogon kisa ce, kun santa ko? Ban kawo su daga bakan maganar zuwan mahaifi da sauransu hakan. Ya ce shi ce na sani, ku ƙyale sallah raka'a biyu. Ai musiba ce wannan ko? Sai shi ma sallah raka'a biyu. Sai shi ma Allah ba shi mene? Mafita. Yaron nan sai ya buɗe baki ya ce wane makiyayi shi ne zina aka haife ni. Allah ya kuma da jirai duka misali kenan ake. Kaga wannan shine wajahi na neman taimakon Allah ta hanyar sallah. Allah ya fitar da kai, ya yi maka wata musiba da ke cikin ta. Wasta'inu bis sabri was sala. Wannan shine fuskan wannan. Amma jannan ko an nuna mu lokaci yayi, mu tsaya ne insha Allah zuwa gobe sai mu dora kan Allah ya so ya da duka.
Alhamdulillah, Allah ya saka mana da alkhairi, ya ƙara lafiya da albarkar rayuwa. Akwai tambayoyi da suke ta maimaituwa game da sallar tarawihi, musamman kuma ga 'yan uwa da suke turuwa ta kafafen sadarwa. To za mu iya ishara zuwa ga darasi na 3 na wannan Ramadan ɗin. Malam ya ansa tambaya wadda take da alaƙa da wannan, ko in ce wanda ta game dukkanin tambayar da suke yi. Sannan a darasi na 8 malam ya ƙara ansa wata tambaya wacce ita ma ta game da al'amarin tarawihi, musamman ga wani ɗan uwa da ya rubuto yake cewa yana tare da wani abokin shi da suke kwana a ɗaki ɗaya a makaranta, wanda kuma abokin nashi mai yawan bibiyan malam ne ta kafafen sadarwa, musamman YouTube da Telegram da Facebook. To shi ma dai ya ce ne a jawo hankalin shi akan maganar sallar tarawih, akan maganar raka'a 11 ne ko raka'a 13. To shi ma dai muna ishara ya je samu wannan darasan, darasi na 3 da darasi na 8. To sai wani wanda ya rubuto shi kuma tashi ɗan shaban mun kaɗan yake cewa assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Kamar yadda muka sani, Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin sallarsa ta dare ba kullun yake raka'a 11 ba. Ruwaya ta inganta yana nau'antawa a cikin raka'o'i da ba su kai 11 ba. To limami a tarawih zai iya bin wannan sunna ko dai dogewa akan 11 daga farkon Ramadana har zuwa ƙarshe shi yafi?
Haka ne, gaskiya ne. Dama hadisi Aisha na cewa ma kana Rasulullahi yazudu fi Ramadan wala fi ghairi ala ida ashar raka'a. Manzo Allah bai kasance na ƙari akan raka'a 11 ba a cikin Ramadana ko a wajen Ramadana. Bai wuce haka nan ko, amma na yin ƙasa da 11. Wannan ya tabbata daga wajen manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Duk za a yi haka misali kenan za a yi. Sannan kuma idan har mutanen da suke tare da kai wajen sallah suna da wannan fahimta, ka karantar da su, kana iya nau'anta musu. Dan bin wannan, kamar da Sheikh Albani ya kawo shi dan ya raya wannan sunna a cikin ƙiyamar Ramadan ko salatu tarawih. Ya zo da nau'i kuma duk sun inganta daga wajen manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Za a iya wa'annan duka ake nau'in da ake. Kun da manzo Allah ma yana yin raka'a huɗu, ya huɗu, ya huɗu, ya uku. Wani lokaci kuma manzo Allah ya duk raka'o'in duka, sannan ƙarshe ya zo na ya tahiya, sannan ya miƙe kawo wutar, shikenan an gama sallah. Duk akwai wa'annan nau'in da ake. Da haka ne idan mutane suna fahimtar yin haka din, aka karantar da su aka yi, Akwai buƙatar raya sunna din dan kar a manta da wannan sunna din. Dan wani lokaci irin wannan sunnonin da suke suna na tanawwu misali kenan akai, in aka ɗauki da aka yi ta yin su aka bar sauran, to ran da za a ɗauko wani ai sai ga ana ta inkarin abin. To duk ana buƙata ne a dinga rayar da su duka lokaci ba akwai karantarwa kenan akai, wannan babu laifi. Amma kuma idan aka tsaya akan raka'a 11 kawai, wannan babu laifi shi ma akan shi, wanda shi ya fi shahara, shi ya mafi yawa a cikin aikin manzo sallallahu alaihi wa sallam. Shi sa Aisha ta take cewa manzo Allah bai wuce raka'a 11 ne, dan 11 yafi shi manzo Allah duka ya fi wuce 11 duka akan sauran. So na da su nadir ne manzo Allah yake yin su. An fahimci wannan ko? Allahu a'lam.
Na'am, wanda ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Tambaya ta ita ce, malam, menene hukuncin walimar da ake yi idan an haddace Alkur'ani ko kuma sauka? Na ji wasu malamai suna cewa bid'a ne saboda ba a taɓa samu wani daga cikin sahabbai ko wasu magabata sun aikata hakan ba.
Eh, ita walima akwai nau'in gayyata dan a zo a ci abinci a taya juna murna da Laraba suke yin shi kafin aiko manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam. Da musulunci ya zo kuma ya tabbatar da waɗannan abin da Laraba suke kai, sannan ya zo da ƙari. Shi ne zo a cikin hadisi Ibn Abbas wanda Bukhari fitar da shi, manzo Allah ya ce idan an gayyaci ɗayan ku zuwa ga ainihin walima, ursan kana aw nahawu, wannan walima din ta aure ce ko abin da ya kama da shi, ursan kana aw nahwahu. In an ce ursan ɗin nan shine waliman da ake na aure, bayan ɗaura auren ka tare da matarka har kun sadu da juna, sannan ka tara abokanai da ƴan uwa a yi walima, shine urs kenan. Ko kuma abin da ya kama da wannan, in ka duba ƙarshen sharhin hadisi na cikin Bari ko a cikin Nailul Awtar ko a cikin Tuhfatul Maudud na Ibn Qayyim, ya kawo maganan cewa waɗannan nau'ukan walimomi da Laraba suke yin su, wanda ake yin an ɗaura aure kafin mutum ya tare da matar shi da muka saba yau da kullum, sai kira ainihin walimatul imlak. Da akwai wannan, ko an wa yaro kaciya misali kenan, ko an maka haihuwa, ko kuma ka tsallake rijiya da baya wata misba ta same ka misali, ko wani abin farin ciki ya same ka, duk yana daga cikin wannan duka ake. Kuma kuma cikin Nailul Awtar Imam Shaukani ya kawo akwai walimatu ta ainihin alhiza, hazaka, mutum irin hazaka misali kenan ake yayi fice akan wani abu, ya dafa abinci da ke ƴan uwa su tashi murna, sai suka shigar da wannan walima ta Qur'ani a cikin shi. Ka dace Alqur'ani ko ka iya karanta shi, sai suke ganin cewa wannan babu laifi mutum ya yi shi matsayin babi na murna, Allah ya maka wata irin ni'ima, ka wannan hazaka akan wani abu, kana iya wannan duka akan shi. An fahimci wannan? Ni ba na ganin cewa akwai bid'anci da yake cikin shi, sai dai abin da yake akuwa a nisanci abin da yake ya saba shari'a a cikin shi, kamar yadda kuke ku cakuɗa maza da mata a wajen waliman ku da kuke na makarantun ku, wannan haramun ne, bai ma ka halarta ban an gace ka je wajen duka ake. Sannan a zo da wasu abubuwa da ake ta yi na mannan kuɗi, na tara kuɗi misali kenan ake a ajiye bukitai a duk dai abubuwa da ake, duk wannan abu a nisance su gaskiya. An kawo shigar da wasu abubuwa kuma daban wanda ke sun saba da wannan abin da ake cikin su. In dai an ciccire wannan abubuwa duka, ba na ganin akwai haramci ko a ce bid'anci a cikin shi duka, ba na ganin wannan. Wallahu alam ko.
Na'am, wannan ke cewa assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani. Malam, masallacin layinmu ne muka lura a jikin kafet ɗin akwai zanen da ke jiki wanda yake nuni da sunan Allah ne. Har muka nuna wa limamin masallacin, to sai ya ce sai an tambayi malamai hukuncin sallah akan kafet ɗin. To malam, za mu cire ne ko mu ci gaba da sallah akan shi?
In dai kun tabbatar sunan Allah din ne, ka san wani lokaci ba sunan Allah din ba ne, wani lokaci duka ake ko? Ba sunan Allah ba ma, in dai kun tabbatar sunan Allah din ne, da gaske sunan Allah ne aka rubuta, to bai halatta ku sallah a saman shi, don kun taka sunan Allah kenan ko? In kun tabbatar, amma duba da kyau. Dan za ga wani lokaci an kawo kuma sunan Allah din ba ne. Wani masu kwakwab ne ta kallo, ta kallo, ya tabi hakan nan har ya gano ce ai wannan kaza ne, wannan kaza ne da ake. Bin kwakwab kuma saka da misali kenan ake. In dai sunan Allah ne da gaske to a cire shi ka ai, amma ba sunan Allah ba ne kara tsanantawa kai ko? Wannan shi ne.
Na'am, wannan ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, Allah ya ƙara ilimi da imani da lafiya da nisan kwana mai albarka. Malam, an cire min haƙori a asibiti sai aka ce kar in wanke baki a wannan rana ko zan yi alwala. Shin ya halatta in yi alwala ba tare da na wanke baki ba?
Eh, ai da ruwan babu laifi misali kenan.
Ko in yi taimama kawai?
Eh, a za ka iya haka din. Na farko yadda ka san idan akwai wata gaba taka, hannu ne ko kafa, akwai ciwo a jikin shi wanda ba za ka iya wankewa ba, ba za ka iya sa mishi ainihin ƙasa ba na taimaka kenan ko? Wannan kana barin shi hakan, bakin ka ruwa ake sa ko a wajen taimaka ba a sa ƙasa a baki a wanke ko? Naka ne suka bar shi haka nan ba tare da ka kuskure bakin naka ba, darura ce Allah ta'ala riga ya sani, Yi alwalarka ba tare da ka kuskura bakinka ba, amma ka shaƙa ruwa, ka wanke duk inda ya kamata a wanke, kai sallanka, Allah ta'ala ya sallanka, babu kuma da yake cikin wannan ko. Wannan shine insha Allah. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.